ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Yau muna yammaci na 12 ga watar Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wadda ya dace da ɗaya ɗaya ne yau ko 30 ne? 30 ga watar bakwai, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama shekara 2023. Yau shine darasinmu na 26 insha Allahu ta'ala a cikin wannan littafi na Muktasar Al-Akhdari, wadda muke karantawa a irin wannan dare mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana albarka, ya fahimtar da mu abin da muke karantawa, kuma ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kayanmu ba. Malam Yunus, za mu tashi daga mas'alar kunutu ko?
نعم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والقنوت سرا.
Na ga za ka riƙe hannu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والقنوت سرا قبل الركوع وبعد السورة في ثانية الصبح، ويجوز بعد الركوع والدعاء بعد التشهد الثاني، ويكون التشهد الثاني أطول من الأول، والتيامن بالسلام، وتحريك السبابة في التشهد.
Jamil.
نعم.
Jamil, za mu tsaya a nan ko? Waɗannan matsaloli da kuka ji arama man Yunus ya karanta mana su, to za mu yi ƙoƙari yau mu tattauna zantuka a kawukansu. Mas'ala ta farko, mas'alar yin alkunuti. Mas'ala ta biyu shine addu'a bayan tahiya ta biyu. Mas'ala ta uku ita ce taharikus sabbaba. Duk da a cikin wannan gaba malam ya kawo mas'aloli ne guda huɗu. To za mu fara da mas'ala da ya shafi alqunut. Malam ya ce wal qunutu, kuma ana yin karatun alkunutu sirran, a asirce ba a bayyane ba. Qabla ruku'i, ana yin karatun alkunutu ne kafin nar ɗagowa daga ruku'i. Ina fatar mun gane, ba bayan tafiya ruku'i ba, kafin nar a ɗago daga ruku'i. Wa ba'da surati, sanar kuma ana yin ita wannan alkunutun bayan karatun sura fi saniyati subhi, a raka'a biyu ta sallar safiya. To malam ya ce wa yajuzu ba'da Ba'da ruku', amma yana halatta a yi shi ba'da ruku, bayan ruku'i. Yana halatta wani lokacin a yi wannan karatun alkunutu bayan ruku'i. To wannan mas'ala, kamar yadda muka ce, mas'ala ce kadima wadda malamai suka tattauna dangane da mas'alar. Sai mu ce a ƙarƙashin haka za mu dubi ababe kamar guda huɗu ko biyar. Abu na farko, menene ma'anar alqunut? Me ma'anar wannan kalma ta alqunut ɗin? Malamai suke cewa in an ce alqunutu ana nufin at-ta'atu was-sukut. A yaren Larabci in an ce alqunut ana nufin at-ta'a was-sukut wad-du'a wal-qiyam fi salah. Duka waɗannan suna ɗaukar ma'anar alqunut. Ana iya cewa at-ta'atu ma'ana biyayya. Ina fatar mun gane. Ana ce alqunut da ma'anar as-sukut, wa qumu lillahi qanitin. Sanar ana ce addu'a, addu'a ma'anarsa shine wato roƙon Allah alkhairai. Sanar akwai italatul qiyam fi salah, ko kuma alqiyamu fi salati, wato sayuwa a cikin sallah, ita ma ana kiranta al-qunut. Akwai al-imsaku anil kalam. Al-imsaku anil kalam, al-imsaku anil kalam, mutum ya kame bakinsa daga maganan banza. Wannan shi ma ana cewa ne kanitin mutum. Ina fatar mun gane. Imam al-Hafizu Zainuddin al-Araqi ko al-Iraqi rahimahullahu ta'ala yake cewa ma'anar qunut ya kai ma'anoni guda 10. Kalmar qunut a Larabci yana da ma'ana kamar guda 10, a shari'a ma tana shiga. Yace daga cikin ma'ananta akwai du'a, addu'a, mun samu ɗaya. Akwai khushu, wato kankan da kai a cikin sallah. Akwai ibada, ma'anarta al'ibada, mun samu uku. Akwai ta'a, akwai ma'anarta ta'atu. Akwai iqamatuha, wato sai tsayuwa a cikin, kamar yadda muka ce tsayuwa a cikin sallah. Sannan akwai iqraruhu bil ubudiyyati, wato tabbatuwar mutum akan yin bauta. Sannan akwai sukut, yin kawaici, yin shiru. Akwai sala, as-salatu, ana nufin al-qunutu sai a ce as-salatu. Akwai al-qiyamu fi salati, shi ma ana kiran shi al-qunut. Sannan akwai tuluhu, tsawaita sayuwa din a cikin sallah, shi ma ana kiran shi al-qunut. Kaza dawamu ta'a, haka idan mutum ya dawwama yana yi wa Allah biyayya, shi ma ana kiransa wani qaniti. Muna ganewa? To waɗannan su ne ma'anar alkunut, in ji Malam Alhafiz Zainuddin al-Iraqi rahmatullahi alaihi wa alaihi. To mas'ala ta biyu a ƙarƙashin wannan, shin alkunutu ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin alqunut? Wannan ita ce matsala ta biyu. Shin ya tabbata akwai alqunut a cikin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Malamai suka ce eh, ya tabbata. Ka dubi littafin al-Musannaf na Abdurrazzaq rahimahullahu ta'ala, ya yi bayanai masu yawa akan wannan. Ya ce ya tabbata hadisi ya zo Daga sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake a Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance na yin alkunutu a sallar magariba da sallar safiya, kamar yadda hadisin Anas bin Malik ya tabbata a cikin Sahih Bukhari. A cikin Sahih Bukhari hadisi na 798, Tirmizi hadisi na 401, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alkunutu a sallar magariba da kuma sallar asuba. Kamar haka ya zo cewa a malamai sun tattauna dangane da hadisin Anas har yanzu, wadda Imamu Ahmad ya rawaito a cikin juzu'i na 3 a cikin Al-Musnad ɗinsa, hadisi na 1000, hadisi na 163. Anas ɗan Malik yake cewa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qanutu fil fajri hatta faraqa dunya. Annabi dai bai bar yin alqunutu ba, yana yin alqunut a sallah ta safiya har Allah ya karɓi rayuwansa. Ina fatar mun gane. To wannan hadisin malamai suka ce asalin a cikin isnadin wannan hadisin akwai wato rauni, isnadin hadisin yana da rauni. Inda a ce wannan hadisin isnadinsa ya inganta, to da annasu ne fi mahallin niza. Kun gane magana? In an ce annasu fi mahallin niza, to abu kaza an ce haramun ne, an ce halal ne, sai aka samu magana daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halasta ko ya haramta, to wannan abin da annabi ya faɗa shine asalin hujja. Mun gane ko? Ba a sake ɗaura magana akan wannan. To malamai suka ce wannan hadisin bai inganta ba, don haka la yuhtajju bihi. Cikin littafin Imamu Maliku bin Anas, Allah ya ji kansa da rahama, an samu Imamu Malik ya yi babi sukutum da guda, babul qunut, babin alqunut, amma sai ya kawo hadisin Abdullahi dan, ya kawo athar na Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala an. Abdullahi dan Umar kana la yaqnutu fi shay'in fi salah, ya kasance baya yin komai a me, a cikin wato sallah na alkunutu, baya yin kowace sallah baya mata alkunutu. Kaga a wannan hadisin Anas mun karanta yana yin, annabi yana alkunutu a sallar magariba da sallar asuba. Jama'a muna ganewa? Yanzu mun samu maganganu guda biyu. A nan an ce yana yi, annabi yana yi, a nan kuwa an samu Abdullahi dan Umar baya yi. Ko ku karan kanku kun san waye Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar na farko shi sahabin manzon Allah ne. Muna ganewa? Na biyu, yana daga cikin fuqaha'us sahaba. Ma ma'ana fuqaha'us sahaba? Sahabbai guda biyar da suka fi kowa sanin hadisan manzon Allah. Balma Abdullahi dan Umar shine mutum na biyu bayan Abu Huraira, ittifaqan an ce Abdullahi dan Umar ne. Ina fatar mun gane. Duk da wasu malamai sun ce in dai za a bi abun tiki-tiki, to wannan yana nuna cewa Abdullahi dan Umar ma ya fi Abu Hurairata yawan hadisai. Ina fatar mun gane. Ya fi Abu Hurairata yawan hadisai, suka ce saboda me? Saboda shi Abu Huraira hadda yake yi, baya rubutawa. Amma Abdullahi dan Umar shi na farko idan ya je ya samu an karantar da hadisi ko baya nan, zai bi waɗanda suke nan sai ya ɗauki hadisin daga gare su. Na biyu, idan yana nan kuwa duk abun da annabi ya faɗa zai rubuta. Ina fatar mun gane.
To amma magana mafi inganci, Abu Huraira ta ya fi shi yawan hadisai. Idan muka dubi Al-Lu'lu' wal Marjan fi nazmi ilmi fi nazmi mustalahul hadis, insha Allah ta'ala za mu ga an kawo waɗannan da adadin hadisai da suka haddace, kamar yadda yake a cikin Tadribur Rawi na Imam al-Asyuti rahmatullahi alaihi. To sai mu je zuwa ga mas'ala ta uku, sai mu je zuwa ga magana ta uku a ƙarƙashin wannan mas'ala ɗin. Wasu malamai suka ce, kamar yadda Imam Tahawi rahmatullahi alaihi ya tafi a kai. Imam Tahawi ya ce tabbas ya tabbata a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alqunut. Ina fatar mun gane. Amma sai aka zo aka yi naskhi na alqunut a sallar magariba. To da aka share, to lallai sharewa da aka yi na alkunut a sallar magariba tare aka share hukuncin da yin alkunut a sallar asuba. Kun gane magana? Don haka yadda aka soke hukuncin yin alkunut a sallar magariba, to kamar haka ita sallar asuba ma an soke hukuncinta. Mun gane wannan? To sai ya zame matsala ɗaya ta ƙarshe. Bayan an share hukuncinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallama kana la yaqnutu illa linnazila. Baya yin alkunutu sai dai wata aba ta faru, to sai Annabi sai ya alkunutu domin sa. Kun lura? Kamar misali, lokaci da aka samu wasu kabilu daga Larabawa suka addabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahaba, Annabi ya yi alkunud na tsawon wata ɗaya yana yin addu'a a kansu. Kanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala qabilatin min al-arab, qanata shahran ala qabilatin min al-arab. Manzo Allah yayi alkunutu na tsawon wata ɗaya akan wasu kabila daga cikin Larabawa. To su ne Ri'al da Zakwan da sauransu, kamar yadda riwayar Bukhari ya tabbatar. Saboda haka wannan sai nuna mana cewa a sai idan nazil aka samu wani bala'i ya farwa mutane, to ana iya yin alkunutu akai. Ibnu Usaimin rahmatullahi alaihi wa alal jami' a cikin littafin Sharhul Muwatta'i a juz'i na farko, Ibnu Usaimin yake cewa sai dai ba a yin alkunutu akan annoba. Mun gane ko? Akan wata annoba da ta farwa mutane kamar kwalera ko kamar wato kwalera ko irin wato me kenan, kamar corona, kamar irin Ebola, kaga waɗannan cutturatu ne na jiki, to waɗannan ba a yi musu alkunutu. Haka nan Ibnu Usaimin ya ce. To saboda haka wannan shine takaitaccen bayani, don bani so na taɓa yin lecture na musamman akan alkunut a sallah ta asuba, shin akwai shi ko babu shi? Shekaru na ga ya kai 10 ko ya kai dai 10 ina ga, ko 12 ko 13 haka nan. Lokaci da Allah ji kan imamin mu a nan ya yi announcing to a barin alkunutu, shine dalili da yasa ba ma yin alkunutu a sallah ta asuba. Wanda yake son karin bayani zai iya komawa zuwa ga waɗannan littattafan da na ambata. Idan ka dubi littafin Almiskul Asfari a shafi na 50 zuwa 53, za ka ga bayani da malamin na ya yi. Sa'anar kuma idan ka koma cikin littafin Sharhul Muwatta'i na Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi, shafi na 422 zuwa 426, insha Allah ta'ala za ka ga bayanai da ya duka yana bayani ne akan Hadisin kunutu akan witiri, ya yi bayanai masu yawa akan wannan mas'ala ne. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. To sai kuma magana ta uku ko ta huɗu dangane da wannan. Malamai sun kara wa juna ilimi. Malaman mazhabar Malik wasu sun tafi akan cewa ana yin alkunutu a sallah ta safiya. Daga cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi sun tafi cewa ana yin alkunutu, shine maganar Imamu Malik bin Anas da Imamu Shafi'i da Ahmad da Ishaq, cewa ba da Imamu Malik da Shafi'i sun tafi akan cewa ana yin alkunutu a sallah ta safiya. Amma Ahmad da Ishaq ar-Rahawaihi su suna fahimtar cewa ba a yin alkunut a sallah ta safiya sai dai inda nazila tanzilu bil muslimin, lokaci da wata annoba ta farwa musulmai. To ƙarƙashin wannan gaba, malaman da suka tafi cewa za a yi alkunut a mazhaba ta Malikiya su ma sun rabu kashi biyu. Wasu na ganin cewa za a yi alkunut amma kafin ruku'i. Mun gane ko? Wasu na ganin cewa za a iya yin alkunutu bayan ruku'i kawai. To amma mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa da alkunutu ana yi bayan ruku'i ne. To idan ko ka fassara shi da cewa alkunutu bayan ruku'i, kamar yadda hadisin Anas ya yi nuni, alkunutu bayan ruku'i, to alkunut ne da yake don buƙata. Kenan na wata nazila ce, ina fatar mun gane. To sai suka ce a'a, an dawar da alkunutu bayan a zamanin Usman bin Affan kafin ruku'i, saboda Sayyidina Usman ya fahimci cewa a mutane suna rasa wannan raka'a ɗin, kuma in mutum ya rasa raka'a ta biyu ya rasa sallah. Saboda haka sai ya dawar da ita kafin ruku'i. Kaga ga karatu ga kuma addu'o'i da za a yi mai tsawo. To a wannan lokaci ɗin idan mutum ya zo da gaggawa zai iya samun wannan raka'a ɗin. Wannan shine maganganu da wasu malamai suka faɗa dangane da abin da ya shafi alkunutu. To wannan dai shine ɗan somari na abin da za mu faɗa yanzu dangane da alkunut. Amma wancan lokacin lecture ne mai zaman kansa na yi, wadda ina ga madogarar mun dogara da wasu littattafai guda 25 lokacin can. Littattafai guda 25 na kawo don ranan ya zama lecture ne na rana guda. To mas'ala ta gaba, Mala yake cewa waddu'a'u ba'da tashahhud, sai kuma addu'a bayan tahiya ta biyu. Wa yakunu tashahhudu Thani, tahiya ta biyu ta kasance atwala, ita ce mafi tsayi, min al-awwal, sama da wato tahiya ta farko. To me yasa? Tahiya ta farko ita tahiyar kawai ake karantawa a maganganun malaman Malikiya mafiya yawansu. A tahiya ta farko tahiya kawai ake karantawa, babu salatul Ibrahimiyya. Amma wasu malamai daga cikin malamai suna ganin cewa akwai salatul Ibrahimiyya a tahiya ta farko da tahiya ta biyu. To ma a zalika a tahiya ta biyu akwai addu'o'i. Ina fatar mun gane ko? To a tahiya ta biyu mutum zai yi tahiya, bayan tahiyar zai yi addu'a. Ga yadda jerin abin yake: mutum zai idan ya zauna zai yi tahiya, bayan tahiya zai yi salatul Ibrahimiyya, bayan salatul Ibrahimiyya zai nemi sarin Allah daga waɗannan ababe guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a nemi sari daga gare su.
Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam ko min azabil qabr, riwaya mabambanta. Mun gane ko? Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wa fitnatil mamat. Allahumma inni a'udhu bika min al ma'thami wal maghram. Wannan ɗaya ce daga cikin lafuza ɗin. Akwai lafazi da ya zo Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. To sai Almasihu Dajjal, lafazi a wannan lafazi na biyu shine kalma ta ƙarshe. Muna ganewa? To wannan hadisi akwai riwaya a cikin Muslim da ya zo, wani tabi'i ya ji ɗansa ya yi sallah, sai ya tambaye shi, ya ce masa halista asta, shin ka nemi sarin Allah daga ababen nan guda huɗu? Sai ce a'a. Sai ce masa fa'aidi sala, ka koma ka sake sallarka. Kun gane? Ya ce ka koma ka sake sallah. To wannan yake nuna maka ƙarfin wannan addu'a, muhimmancinsa a cikin sallah. Mafi falala daga cikin addu'o'i da ake so mutum ya yi a cikin a tahiya ta ƙarshe, ana so ya yi daga abin da ya tabbata daga taskar gidar annabta, kamar ya ce Allahumma inni a'udhu bika min, kamar yadda muka karanta waɗannan ababe guda huɗu, ya nemi sari daga gare su. Sanar yana daga ciki ya ga sunan addu'o'in da yawa, ka koma cikin Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi was Sunna, da kuma Al-Maqalid, da kuma littafin zikirul, wato al'amalul yawm wal layl, sanar da Askarun Nawawi rahmatullahi alaihim. In ka koma cikin waɗannan littattafan zaka samu wato bayanai da yawa a ciki. Bayan wannan ka yi addu'o'i da abin da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da littafin Riyadu Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin, in ka koma a cikin Kitabud Da'awat zaka ga ya kawo addu'o'i da ake yi bayan tahiya ta biyu. Ina fatar mun gane. Kuma addu'o'in suna da yawa ƙwarai. To yana daga cikin abin da za ka bi bayansa na biyar kenan, shine ka yi addu'a abin da kake da bukatansa. Jama'a muna ganewa? Ka yi addu'ar abin da kake da bukatansa shine du'a'ul haja. Waɗancan duka ana kiransu du'a'ul mas'ala, du'a'ul ibada, wannan kuma du'a'ul haja. Wannan su ne jerin abin da ake yi a tahiya na ƙarshe. Don haka shi yasa wata kunu at-tashahhudul thani atwala, tahiya ta biyu ta kasance ita ce mafi tsayi min al-awwal, sama da tahiya na farko. Mun gane ko? Wata yamunu bis salam, sai damantawa da sallamewa. Lokaci da mutum zai yi sallama zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai dama ya maida wato fuskansa ta dama, sa'anar kuma ya maida ta ta hagu. Mun yi bayani a mako da ya gabata, in ba ku manta ba, a mazhaba akwai inda aka ce a yi sallama sau uku ko? To sai mas'alar mu ta ƙarshe, wa tahrikus sababa, sai motsar da 'yan yasu. To shin motsar da 'yan yasu fit tashahhud a tahiya sunna ce? Amsa, eh, sunna ce, ta tabbata a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisai ba ɗaya ba, ba biyu ba. Idan ka duba littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama na Muhammad Nasir Dinul Albani, zaka ga ya kawo taharikus sababa. Bayan yin tahiya sai ya kawo abin da za a yi a tahiya, sai kuma taharikus sababa, akwai motsar da yasu. To wace yasa ake motsawa kuma na wani hannu? Na farko, hadisai mafiya yawa da suka yi magana sun yi magana ne wato sababa, as-sababa ita ce manuniya. Mun gane ko?
Ita ce manuniya, ana kiranta sabbaha ko sabbaba. Kafin zuwar musulunci sabbaba Larabci suke kirar wannan yasa, ma'ana yasar da ake zagi da ita. Don kalmar sabba ya subbu ana nufin sabban shine zagi. An shar'anta masa ya daga yasa. Kamar limaman Juma'a, a ranar Juma'a akan mimbari haramun ne liman ya daga hannu haka, bid'a ce, bata tabbata ba. Ina fatar mun gane. Limamin Juma'a baya daga hannayensa haka ya buɗe yana yin addu'a, wannan kuskure ne. In ka ga limami ya yi kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Na biyu, idan limami yana yin huɗuba, in ya iso inda za a yi addu'a to zai daga ‘yar yatsarsa haka. Su kuwa mamu da suke kasa babu laifi su su daga hannayensu kamar haka. Su ba shar'anta musu daga yatsa ba, buɗe tafin hannunsu za su. Muna ganewa? Kamar haka idan mutum yana cikin sallah, ma dama ba a saye yake ba, idan a saye yake ba shar'anta masa ya daga yatsa ba. Kuna tare da ni? Amma idan a zaune yake zai yi addu'a kuma a cikin sallah, to abin da aka shar'anta masa ya miƙe yatsarsa ko ya miƙe ‘yar yatsarsa. A nan ko ba zai daga hannunsa haka ba. Allah sa kuna fahimta. Sallah ka cire ruku'i gaba, ka cire ruku'i kawai. Duk inda ka sa a cikin sallah wajen addu'a ne, amma banda ruku'i. Kun gane? Shi yasa aka kira ta as-sala. As-sala ma'anar wato addu'a, inda zaka roki Allah alkhairai tabbatattu masu yawa. In kana sai ya halatta kai addu'a a sallah. Mun gane ko? Idan kana cikin sujjada ya halatta ka roki Allah, in a zaune kake ya halatta ka roki Allah. Mun gane? To don haka wannan shine abin da magabata suka faɗa. To ita sabbaha ana mike ta a lokaci da ake yin tasbihi ko ake yabon Allah subhanahu wata'ala ko ake kiran sunayen Allah subhanahu wata'ala, a lokacin ana miƙe yasa. A lokacin da ake yin addu'a kana wato ɗaga tafin hannunka kamar haka, idan a fili ne a sarari, ina fatar mun gano. Amma a lokaci da ake kamar akan mimbari ba a ɗaga yasa, kamar ba a ɗaga hannu kamar yadda muka ce. A lokaci da ake zaune a cikin sallah, ba bayan sallamewa a sallah ba, to ba a ɗaga hannu kamar haka, sai dai a miƙar da ‘yar yasa. Shi yasa a tahiya duk addu'a da za ka yi yasar ka za ta miƙe. Muna ganewa? To a ƙarƙashin motsar da yasa, tunda mun samu ya tabbata sunnar Manzon Allah ce. To yaya sifar aje hannun yake? Shin za ka aje hannunka haka, ka ringa yin haka? Ko ya za ka aje hannunka? Malamai sun sifanta yadda za a aje hannu har fuskoki biyar, duk wanda ka yi ya inganta daga Annabi. Kana iya ka naɗe yatsunka haka guda biyu, sanar wannan ka barta a miƙe, sanar sabbaban ka sai ta tsaya a tsaye. Kenan wannan tana kan gwiwarka kamar haka, mun gani? Waɗannan kuma sai ka naɗe su kuma su kwanta haka, sanan sai ka rinka motsar da yatsarka kamar haka. Mun gani? Hanya ta biyu, za ka Ɗauki wannan babbar yasarka al-ibham, za ka kwantar da ita, za ka naɗe waɗannan yasu guda uku kamar yadda riwaya ya zo a cikin Muslim. Za ka kwantar da hannunka kamar haka, mun gani? Sanar sai ka miƙe. In ka miƙe, kana da damar ka motsar da yatsarka ta fuska biyu. Fuska ta farko, ka kai shi dama, ka maida shi hagu. Mun gane? Dama hagu, dama hagu, dama hagu, dama hagu. Mun gani? Kana da damar ka kaɗa yatsarka sama da ƙasa, sama da ƙasa, kamar yadda ya zo a cikin Almuntaka na Ibn Baz rahmatullahi alaihi. Sifa ta uku, kana da dama kamar yadda ka yi wannan ɗin, ka naɗe yasunka uku, ka naɗe wannan, ka miƙe ‘yar yatsa, sanar sai ka kwantar da ita a kwance haka. Ra'aytu? Eh, kamar haka. Sa'annar sai idan za ka kaɗa kuma zai zama sama da ƙasa. Rahimallahu ulama. Kun gane ko? Sai ya zame sama da ƙasa haka. Kana da dama ga waɗanda suka ce babu tahariq, motsar da ‘yar yatsa. Kana da dama ka miƙe yasunka gaba ɗayansu haka, sanar sai wannan ka ɗaga ta sama. Mun gani? Hannunka ta kasance a kan cinyanka kamar haka a kwance, ka ɗan miƙe sababa ɗin kaɗan. Kaga yanzu kan dukkansu a miƙe suke. Wancan na farkon kuma biyu a naɗe suke, ɗaya a shimfiɗe yake akan gwiwa. Mun gane bambanci? Sannan sai ka miƙe yatsa a nan, babu kaɗawa. Mun gane ko? Sai mutane, sai sifa ta biyar wadda ita ce ta ƙarshe. Kamar yadda muka ambatan nan, za ka naɗe yasunka uku, za ka miƙe sababa. Wannan al'ibham ɗin a sifa ta uku mun ambata cewa za ka ajiye ta ne a sama haka. To yanzu kuma ba a sama ba, za ka haɗa akan waɗannan guda uku. Kun gani? Yawwa, kamar haka, ka damke su kenan. To sa'annan sai ka kaɗa dama hagu, dama hagu, kamar yadda muka ce. Wannan shine abinda mai Aljawahirul Mudiyya sharhi Muqaddimatul Izziya ya kawo shi. Muna ganewa? To waɗannan guda biyar ɗin gaba ɗaya kana so ka samu asalinsu suna da dalili daga taskar gidan annabta ko babu, ka koma cikin littafin Nailul Autar Sharhu Muntaqal Akhbar na Muhammad bin Ali Ash-Shawqani rahmatullahi alaihi, cikin juz'i na 2. Muna ganewa? To wannan shine takaitaccen bayani shi ma da zan iya yi akan abin da ya shafi akan at-tahriku sababa. Sai mu ce mas'ala da za mu kakare da shi. A ina ake motsar da yasu kuma tsawon yaushe? Ya tabbata idan za a motsar da yasu, kaga tahiya tana da kaso. In ka ɗauki tahiya, abin da ke faruwa a tahiya kashi abubuwa ne kan gidaje uku. Abu na farko, akwai karatun tahiya: Attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ko assalamu ala nabi wa rahmatullah wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wannan kaso na farko. Mun gane? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shine kaso na biyu. Kaso na uku sai salatul Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kun fahimci wannan? Kaga mun samu kaso uku. In ka kara da abinda malamai suka ce, kaso ta huɗu shine al-azkarul warida. To addu'a'ul haja, addu'a ta haja ita ce kaso ta huɗu.
Sanar abu na biyar sai sallama, fitan sallah. To waɗannan gurare ɗin malamai ittifakan sun yi ittifaki cewa ana motsar da yasu har zuwa bakin salihina. Mun gane? Amma idan ka zo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, suka ce zaka miƙe yatsa. Wasu malamai suka ce a'a, ka karasa tahiya gaba ɗaya, salatin annabi idan kai ba za ka motsa yatsa. Ina fata mun gane. To wannan kuwa idan ka dubi cikin littafin Mawsu'atul Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya juz'i na 4, zaka ga wannan magana din a ciki. Ina fata mun gane. To wannan sai ya nuna mana cewa a sai motsar da yatsa ibada ce babba da ke buƙatar karatu a kai. Ku duba, matsala ce da malamin ne ya kawo a babin mustahabbai, amma kun ji matsaloli da suke cikinta. To Allah ya samu wannan lafiya. To wannan su ne abin da za mu faɗe su a wannan matsala ɗin a yau kenan. To matsala ta ƙarshe da malami ya kawo shine wata yamun da damantarwa bis salami ko da sallamewa. Wannan matsalar mu wuce ta a baya, shi yasa ma ban yi karin bayani a kai ba. Za mu ɗaura karatu insha Allah.
ويكره الالتفات في الصلاة وتغميض العينين والبسملة والتعوذ في الفريضة، ويجوزان في النفل، والوقوف على رجل واحدة إلا أن يطول قيامه، واقتران رجليه، وجعل درهم أو غيره في فمه، وكذلك كل ما يشوشه في جيبه أو كمه أو على ظهره، والتفكر في أمور الدنيا، وكل ما يشغله عن الخشوع في الصلاة، وكل ما يشغله عن الخشوع في الصلاة.
Na'am. Malam sai shiga bayani kuma akan abin da suka shafi makaruhan sallah. In an ce makaruhi a sallah, abin da ba a so ka aikata shi. In ka aikata shi sallarka ba za ta ɓace ba, amma za ka samu nakasa wajen ladarka. Ina fatar mun gane. Idan ka aikata ba za a baka zunubi ba, amma wanda ya bari ya fi ka lada a sallah. Muna ganewa? To wannan ita ce makaruhi. Malam ya ce wa yukrahu, an karhanta, ma'ana ana karhantawa aliltifatu fi sala, waige a cikin sallah. Mutum yana sallah yana waigawa, yana duba nan, ya dubi can, wannan makaruhi ne a sallah. To idan mutum ya waiga a sallah ya dubi wani abu, shin sallarsa ta ɓace? Sallah ba ta ɓace ba, amma wanda bai yi waige a sallah ba ya fi shi lada. Kun gane wannan? Hadisi ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana idan bawa yana sallah, Allah zai fuskance shi. A lokaci da bawa ya yi sujjada, zai sujjada ne a gaban diga-digan Ubangiji subhanahu wata'ala. A yayin da mutum ya zo yana sallah sai yana waigawa, ya dubi dama ya dubi hagu. In mutum ya duba, ya dubi wani gefen, sai Allah ya ce masa ya kai bawa, me kuma kake nema a gujar wani bawa daga cikin bayina? Akwai wani wanda zai iya biya maka buƙata sama da ni? In mutum ya sake juyawa, Allah zai sake maimaita masa wannan tambaya. Idan mutum ya juya a karo na uku, sai Allah ya ƙyale shi da sallah. Mun gane ko? To kuma menene sababi da yake sawa mutum ya waiga a cikin sallah? Nan ma hadisi ya bayyana mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-iltifatu fi salah, waige a cikin sallah, wato ita al-iltimas yaltamisuhu shaytan, wata nema ce. A wata riwaya wato wani Wato sakula ne da shaidan yake sakular mutum. Ina fatar mun gane. Shaidan ne zai musine ka ko ya ja ra'ayinka wajen ka ga cewa ka juya ka kalli wani gurin da ba alkiblar. Muna ganewa? To sakamakon haka sai mu ce a ina mutum zai sa idanunsa a yayin da yake yin sallah. A lokaci da mutum yake yin sallah, idan a tsaye yake, ko a ruku'i yake, ko a sujjada yake, malamai suka ce zai ringa kallon inda zai sa goshinsa ya sujjada. Amma a lokaci da yake zaune a cikin sallah, to a nan ba inda zai yi sujjada ake so ya gani ba, ana so idanunsa ya zauna akan yatsa da yake motsarwa. Muna ganewa? E, idanunsa ya tabbata yana kallo yatsunsa, kamar yadda Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi wa alal jami ya faɗa. Mun gane ko? Sai matsala ta biyu da aka ki mutum ya aikata a cikin sallah, wa taghmidul ainai, da rinsa idan duna, rufe idanu a cikin sallah. Mutum ya rufe idanunsa a cikin sallah, wannan shi ma makaruhi ne, an hana wannan. Idan mutum yana sallah, ina ga wannan baya aiki ko? Idan mutum yana yin sallah ba a so ya rufe idanun shi. Mun gane ko? Sai dai malamai kamar Imamul Ghazali rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Jami'ul Ulumi, a cikin littafinsa Al-Ulum, Jami'ul Ulumuddin, ya faɗi cewa idan mutum yana sallah sai kasance a yayin da ke yin wannan sallar bayi da nutsuwa har sai ya rufe idanunsa, ya ce to a nan karhanci ya gushe kuma ya mustahabbanci ya shiga masa ko jawazi ya shiga. Ma'ana yakan halatta a lokacin ya rufe idanunsa saboda ya samu nutsuwa a cikin sallah. Saboda kaga al-tumanina rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Muna ganewa? To kuma wannan makaruhi, idan mutum ya aiki ya wato gani makaruhi, aikata wannan makaruhin zai sa ya samu cika wancan farilla. Suka ce ma la yatimmu bihi alwajib illa bihi fa huwa wajib. Kun gane wannan? To saboda haka ya zama a babin ijaza ko babin mustahabbanci ya rufe idanunsa. Kamar misali, kai ne kake yin sallah, a gaba da kai akwai kwalta, ko gaba da kai akwai wani talabijin, ko gaba da kai ana yin wani hasaniya. Sai zama a nan ba za ka iya yin sallah ba, za ka iya wato kafa idanunka a inda sujjadar ka yake ba da kan yasunka. Ya ce to ka rufe idanunka a nan ya halatta. Mas'ala ta uku wanda take makaruhi, malai ya ce wal basmalatu wat ta'awudu fil farida, sai kuma yin bismillah, basmala, duk abin da ya zo akan wazanin fa'alala a sarafu yana ɗaukar kalmomi ne guda biyu. Mun gane ko? In ka ce basmala, kaga ala wazani fa'alala. In ka ce hauqala, kaga ala wazani fa'alala. In ka ce hailala, kaga ala wazani fa'alala. Kamar haka ka ce me? Ka ce hauqala, kaga ala wazani fa'alala ne har yanzu. Mun gane ko? To idan aka ce basmala, ana nufin ka ce bismillah, kaga kalmomi guda biyu ne. Amma a nan inda muke yin karatu yanzu baya kan wancan ka'ida ne. Shi ne hikiman da ya sa na kawo shi, baya kan wancan ka'ida ne. A nan ana nufin cikakken bismillah. Shi ne Albasmalatu bi ma'ana at-tasmiyatu, shine ce Bismillahir rahmanir rahim. Akwai bambanci ƙwarai a ce basmala, a ce tasmiya. In an ce at-tasmiya, ana nufin bismillah, ana nufin kuma Bismillahir rahmanir rahim. Mun gane ko? To don haka shi bismillah wa ta'awudhu da kuma neman sari, mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da kuma abin da suke dangin wannan kalma din a cikin sallah fil farida, malaman Malikiya sun tafi akan makaruhi. To sai mu ce a mazhaban Malikiya an rabu gida uku dangane da ta'awuzi. Wasu malamai suna ganin cewa yin ta'awuzi makaruhi ne mutlaqan a farilla ko a nafila. A farilla, afwan, mutlaqan makaruhi ne. Muna ganewa? A nafila ya halatta, kamar yadda malam ya ce wa yajuzani fil nafl, yana halatta, suna halatta bismillah da ta'awuzi a nafila. Muna ganewa? A sallar nafila za ka iya yi, amma a sallar farilla sun tafi akan cewa makaruhi. To a kan wannan gaba ɗin wasu malamai suna ganin cewa bal yin ta'awuzi a cikin sallah wajibi ne. Me dalilinsu? Saboda Qur'ani ya ce fa'iza quri'a al-Qur'an wa fa'iza quri'a al-Qur'anu wa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In za karanta al-Qur'ani, fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah. Kaga wannan al'amru ne, kuma suka ce al'amru aslan yaqtadi al-wujub illa iza wujida as-sarifu ala adami wujubi. Saboda haka sai suka ce a su a fahimtar su wajibi ne. Wasu suka ce a matsayinta mandubi ne. Ne mandub shine mustahabbi. Kaga kuma kishiyar abin da muke karatu yanzu, domin an ce mustahabbi kishiyar makaruhi ne. Mustahabbi an so ka aikata, in ka aikata kana da lada, in baka aikata ba baka da zunubi. Makaruhi fa an so ka bari, in ka bari kana da lada, amma idan ka aikata baka da zunubi. Mafu? Sai kuma magana ta uku ita ce wannan, suka ce makaruhi ce, suka ce makaruhi ce. To wannan mafiya yawan malaman mazhaba sun tafi akan makaruhi ne a cikin sallar farilla. To menene dalili? Gudun kar a yi ilhakin ta'awuzi a cikin ayoyi daga cikin ayoyin Qur'ani. Kar yara su tashi suna jin iyaye ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafin ayi karatu, sai su ɗauki yin ta'awuzi na aya ce daga cikin ayoyin Alqur'ani. Muna ganewa? Kaga kenan mun koma akan magana da muka yi akan usulu mazhab Malik guda 10 nan, saddu zari'a kenan. To sai mu dawo kan basmala. Basmala fa ce Bismillahir rahmanir rahim. Wasu malamai suka ce dalili da yasa aka karhanta yin bismillah saboda hadisi da ya zo a cikin Muwaɗɗa, wadda mun karanta ta a mako da ya gabata, mun yi ishara da yake zuwa gare ta, iktibasa. A cikin Muwaɗɗa hadisin kudusi ya zo, annabi ya ce iza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala qala Allahu hamadani abdi, wa iza qala arrahmanir rahim, qala asna alayya abdi, wa iza qala maliki yawmiddin, qala majjadani abdi, wa iza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala hadha bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'ala, ila akhir sura. Mun gane ko? To wannan Sai malamai suka ce a hadisin, tunda hadisul qudusi ne, Allah bai fara Fatiha da Bismillahir rahmanir rahim ba, kuma ana hikaya abin da bawa zai faɗa cikin sallah. Raitu? Dan haka sai Imam Malik ya ce a fahimtansa ba dole ba ne yin bismillah. Kuma ma tunda nassi ya zo cewa ga ana farawa da alhamdulillahi rabbil alamin ne, ga kuma wasu sahabbai kamar Anas bin Malik, kamar Abdullahi bin Umar, kun kara kenan, kamar Abdullahi bin Umar, kamar Abdullahi bin Umar ba sa yin bismillah a lokaci da suke fara karatu a sallah. Muna ganewa? Don haka sai suka ce Anas dan Malik ya yi riwaya, kanan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar wa Umar wa Usmana yaftatihuna salata bi bismi bilhamdillahi rabbil alamin. Suna buɗe sallah da alhamdulillahi rabbil alamin, babu bismillah. Amma an samu irin su Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, don suna karatu a sallah suna farawa da bismillah. Yace na karanta bismillah don ku gane bismillah fa innaha ihda ayati suratul Fatiha, saboda ita ɗaya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha. Mun gane ko? To wannan ita ce mas'ala. Kai sai abin da za mu faɗa, za mu yi magana da abin da Imam Al-Asyuti rahmatullahi alaihi ya faɗa. Yace idan ka karanta bismillah a Fatiha tana da ayoyi guda bakwai. In ka cire bismillah har yanzu tana da ayoyi guda bakwai. Kun gane? In ka karanta Bismillahir rahmanir rahim, to in ka zo ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, aya ɗaya. Mun gane ko? Yawwa. Amma idan ka zo ihdinas siratal mustaqim, in ka cire mai kenan bismillah, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, aya. Kaga a nan ya zama aya. Sai ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kaga aya ya zama ayoyi guda bakwai kenan. Dan haka malamai sai suka duba suka ce to in ka karanta bismillah fa ni in ba ka karanta bismillah ba ma da, amma masabar Malikiya karatun bismillah a makaruhi a farilla. Mun gane ko? To ba za mu shigar da ko da tarjama waɗannan inda aka karanta ba. To za mu saya a nan insha Allah ta'ala, gani ga muna jin abin da ke faruwa a cikin fadar jiha na wannan curfew da aka saba mutane na 24 hours. So gudun kar a sauraita dare, sannan kuma akwai waɗanda suke daga nesa, insha Allah ta'ala naktafi bi hadha alqadar. Don Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi akan al-wuquf ala rijlin wahid. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mana albarka cikin abin da muka karanta, abin da muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Aqulu ma qultu wa sami'tu wa as'alullahi al-afwa wal afiya. Wassalamu wassalam, innahu waliyyu dhalika wal qadir alayhi. Wassalamu.